الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri na musamman wanda za mu dan tattauna al'amura na yau da kullun da kuma abin da ya shafi wato wannan gida da masoyan wannan gida da wanda suke mu'amala da wannan gida ta ɓangarori daban-daban. Muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ara mana rayuwa mai albarka, ya ƙara mana shekaru masu albarka wanda za mu yi amfani da waɗannan shekaru wajen ɗa'a gare ka, wajen amfanuwar jama'a ta yadda za su amfani da mu. Muna roƙo Allah Subhanahu wata'ala ya duba mu, ya yafe mana laifukanmu da muke aikatawa da idanuwanmu, da muke aikatawa da harsanmu, da wanda muke aikatawa da gabanmu. Muna tawassali da wannan lokaci, Allah Ubangiji ka yafe mana, ka zaunar da wannan ƙasa lafiya, ka kare mu daga waɗannan fitintunu. Allah ya yi muku albarka, ya raya muku zuriyarku duk inda kuke. Masoya wannan gida na Tilawa TV, Allah ya muku albarka. Muna soyayya ce tsakaninmu ta har abada, kuma ƙauna ce tsakaninmu da ku ta har abada insha Allah. Roƙon da muke ma Allah Subhanahu wata'ala ya sa wannan soyayya da ƙauna da kuke mana, ya sa wannan ƙaunar ta zarce har Jannatul Firdausi. Allah ya muku albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. Babu adadin iya godiyar da za mu yi muku, wallahi wallahi babu abin da za mu saka muku, sai dai mu ce muku Allah ya muku albarka da ku da zuriyarku, ya shirya muku da zuriyarku, ya kare ku da dukkanin abin da kuke tsoro, ya haɗa ku da duk alkhairin da kuke nema. Wallahi wannan shine tsakaninmu da ku. Al'ummar da suke kallo na a nesa da kusa, da Najeriya da wajen Najeriya, ba za mu manta ba, muna ƙara jaddada wa mutane su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri da mu, domin aiki ne na al'umma kuma aiki ne na jama'a muke. Wani lokutan za mu saba ba mu sani ba, wani lokutan mu 'yan adam ne, za mu iya saɓawa ma muna sani. To muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yafe mana, kuma muna roƙon ku duk wanda muka yi masa ba daidai ba ya yi haƙuri ya yafe mana. Mu 'yan adam ne kamar ku. Akwai lokacin da za ka yi wani abun ba a san ranka ba, sai dai in abin ya fi ƙarfinka. Akwai kuma abin da za ka yi wani da kuskure ne ba da gangan ba. To da Allah a yi haƙuri da mu. Kamar yadda muke jaddadawa shine Akarami dai yana aiki, kuma aikin da Akarami yake, wanda aka ɗauke shi yake yin wannan aiki gurare har guda biyu misali, banda aikin Tilawa TV. To waɗannan ayyuka suna da buƙatar lokaci wanda aka ɗauke na haƙƙi ne a kai na in sauke wannan haƙƙin na albashin da ake biya na a lokutan da suka bani. Shi yasa za ku ga na ce za a kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wannan shine lokutan da na nemi alfarma a wajen aiki kuma aka bani. In dai ba ina cikin aiki ba, ka kira ka ji wayar a kashe ko kuma wani abu makamancin haka. In ba wannan lokacin ba, sauran wancan lokacin akwai aikin da muke a wannan lokutan daga ƙarfe 4:30 zuwa 6, wanda wannan aiki ne wanda ya shafe mu shaksi. Sannan kuma da daddare mun bar ma iyali, su ma suna da haƙƙi a kanmu. Don Allah, don girman Allah, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ba muna yin wannan abin ba ne don mu ɓata ma wani. Abu na gaba sai wanda suke tura saƙo ta WhatsApp. Mutum zai tura saƙo ta WhatsApp, zai kira ko kuma ya ce ba na tura maka saƙo ba, baka gani ba ne ko baka duba ba ne? Sai mu ga buƙata yake kuma masoyi ne. Da ba buƙata yake ba kuma masoyi ba ne, ba zai ma shiga channel ɗin namu har ya ga lambar mu, har ya ɗauka, har ya ƙoƙarin ya tuntuɓe mu ba. To muna ba ku haƙuri. Abin da muke yi shine duk lokacin da za a tura saƙo ta WhatsApp, ko ina ne, daga ina aka tura shi, in zai yi sati ba a buɗe ba, abin da nake ba ku haƙuri shine ku yi haƙuri, za a buɗe. Tsari ne na adalci. Babu yadda za a yi yau da nake magana nan ka tura saƙo ta WhatsApp, akwai wanda ya tura tun shekaran jiya, kai sai a zo a buɗe naka a yi maka magana, shi wancan da ya tura tun shekaran jiya ba a buɗe ba, ba a ba shi amsa ba.
So idan kuka turo saƙo, muna komawa ne ƙarshe mu ga waye last wanda muka yi magana. To daga nan za mu ɗauko mu taho mu taho har sama. Muna fatar a fahimce mu a nan kuma a yi mana kyakkyawan fahimta. Wannan shine tsarin da muke. Sannan text message na SMS wanda shi ma muke amsa, kazalika shi ma kamar wancan ne. Dole ne aka tura sako za mu koma ƙasa mu dudduba mu ga abin da ya kamata, sannan wanda za mu ba mu ta amsa mu bashi, wanda za mu ce ya kira za mu ce ya kira mu. Kamar wanda suke tura sako ta WhatsApp, akwai lokutan da idan mutum ya tura sako zan ce ya kira, za ga an ce kana iya kira mu lokaci kaza. To saƙon babban muhallin shahidi shine mu ji saƙon daga bakinka. Akwai saƙon da ba za yiwu ka kira ba, misali mutanen da suke wasu ƙasashe, a nan WhatsApp ɗin za mu yi ta mu daddale ta, in ma ciniki ne, in ma shawara ne, duk a yi ta a nan. Akwai kuma wanda in mun lura ɗan Najeriya ne kai, za mu ce ka kira mu saboda akwai abubuwan da muke so mu ji daga wajenka domin samun biyan buƙata. Muna fatar a yi mana kyakkyawan fahimta shi ma a wannan ɓangaren. Allah ya mana albarka. Sannan abu na gaba, akwai mutane da suke turo saƙo na taimako wanda ake taimaka ma al'umma da abin da ya sawwaka. Muna miƙa muku gaisuwa da fatan alkhairi. Allah Ubangiji, yadda kuke damuwa da damuwar mutane, kuma Allah ya damu da ku a al'amuranku. Wa'annan mutane ƙasashe ne wanda zan ambata ba don sauran ba su yi ba, musamman wadda ta ciri tuta a tun lokacin da muka fara wannan shirye-shirye na taimaka ma al'umma da sutura da abinci, ita ce ƙasar Amurka, wato ƙasar Amerika. Mutanen Amerika, musulmansu waɗanda suke zaune 'yan Afirka da 'yan cikin Amerika ma, wallahi sun ba da gudunmuwa matuƙa gaya, abin mamaki. Tun da muka buɗe wannan tasha suna ɗaya daga cikin mutanen da suke turo da kuɗaɗe. Wallahi ana siyan abinci ana raba mutane, ko kuma su ga mun sanar da wani abu wanda wani yake buƙatar taimako, suna ɗaya daga na gaba-gaba da za su turo dala a je a canza a ba mutane. Allah ya muku albarka. Ƙasa ta biyu da take biye da ita a baya ita ce ƙasar Canada, makwabciyarta. Su ma sun taka rawa wato gaya wajen taimaka ma al'umma, su turo mun ni kuma in ba da. Ƙasa ta uku ita ce Germany. Germany su ma sun turo da taimako a taimaka ma al'umma. Ƙasa ta huɗu ita ce Italy. Italy su ma sun ba da gudunmuwa matuƙa gaya wajen ba da shawarwari da kuma ba da taimako a taimaka ma al'umma. Sai ƙasa ta ƙarshe ita ce ƙasar Ingila. Ita ma akwai wanda suka tuturo da saƙonni na sirri da muka yi, wanda ba komai ba ne muna gaya muku. Idan ana neman taimako ko ana muna, sai mun zo mun faɗa. Akwai abin da muke yi tsakaninmu a wato wani ɗan gida da muka yi wanda suke taimaka ma al'umma, wanda idan mutum yana neman taimako za mu ba da lambar shi ga ɗaya ga cikin wanda muka san suna taimakawa. Su can za su yi magana su su taimaka mu, dai wanda ya biyo ta hannunmu ya kira mu ya ce mana ga abin da aka yi masa, ga abin da aka yi masa. Allah ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi, ya kuma karɓa muku wannan ibada ta ku. Sannan mabiyanmu da suke Afirka, musamman masoyanmu na ƙasar Libya, akwai masoya matuƙa sosai sosai, matuƙa suna da yawa, ban san iyakarsu ba a ƙasar Libya. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai mutanen ƙasar Nijar, 'yan uwana, su ma masoya wannan gida. Akwai ƙasar Burkina Faso, sannan akwai ƙasar Ghana, akwai ƙasar Kamaru. Ba wai duk sauran ba su taka rawa ba ne, sai dai a lokutan da muke da shi bai yiwuwa mu haɗo, sai dai gaba ɗaya muka yi jam'u tun farko. Duk inda wanda suke kallon mu a wannan bagire na Tilawa TV, Allah ya muku albarka. Sai ƙasar ta ƙarshe wanda ita ce ɗaya ita ma wadda take ba da gudunmuwa ga neman taimako da yawa. Akwai wanda har kullum idan muka faɗi neman taimako za su ba da, shine ƙasar Saudiya. Hausawanmu da suke Saudiya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama da iyayenku lafiya. In suna raye, Allah ya sa suna raye ku gama da su lafiya. Idan sun riga mu gida gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya shirya muku zuriyarsu. Akwai wata baiwa Allah wanda kusan kullum duk ƙarshen wata wallahi sai ta turo da kuɗi, ta ce da Allah mala a sa a ba marayu, a ba marayu. Ƙasar Saudiya, Hausawanmu da suke can, Allah ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi. Wannan tasha ba za ta manta da ku ba, kuma kamar yadda kuke mana addu'a, mu ma muna muku addu'a. Waɗanda suke da aure a cikin ku, Allah ya karɓi auren ya yi masa albarka. Wanda ba su da aure, Allah ya ba su mazaje na gari. Wanda suke da 'ya'ya, Allah ya shirya muku da su. Muna muku fatan alkhairi. A wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan yi akan abin da ya shafi Tilawa TV. A ci gaba da bibiyar wannan tasha da ba da shawarwari da liking da sharing da ɗaukar bidiyoyin da muke sawa na amfani ana tura ma al'umma domin su ma su ƙaru da shi. Muna muku fatan alkhairi. Ni da naku har kullum, Shu'aibu Ibrahim Akarami Abu Khadija. Ma'assalam.